Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. A yau dai muna 27 ga watan uku shekara ta 2025. To kamar yadda muka sani dai, a jiya ne dai aka gudanar da gagarumin taro a birnin Yamai a zauren taro na Mahatma Gandhi, wanda a yanzu haka dai wasu rahotanni da suke iske mu, tuni dai al'ummar jamhuriyar Nijar suka fara tofa albarkacin bakin su jin kaɗan bayan rattaba hannu akan wasu ƙudurorin da shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin ya saka wa hannu. Ciki dai akwai batun rushe jam'iyyu, haka zalika akwai batun afuwa ga fursunoni, haka zalika akwai batun ƙarin girma ga shugaban ƙasar, wanda a yanzu haka dai shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin ya tashi daga Birgediya Janar ya koma Janar Darme. Abdurrahman Tchiani, shugaban hafsan hafsan sojojin jamhuriyar Nijar, wanda babu kamar sa, babu wani mai mukami da ya kai ƙololuwar mukaminsa. Tuni dai al'umma a yanzu haka suka fara batutuwa, musamman ma akwai batun sakin Bazoum. Shin za a saki Bazoum ko kuwa? Al'amura dai da dama sun faru a jiya ne dai a filin a zauren taron na Mahatma Gandhi, wanda al'umma suka yi farin ciki, suka yi shewa akan wannan al'amura. A yanzu haka dai sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron wasu jawabai da kuma ƙudurori tare da tsokaci tare da tofa albarkacin baki da 'yan ƙasa suka fara yi tuni dai bayan gudanar da wannan gagarumin taro. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, kuma kawo mana ɗauki tare da ci gaba mai ɗorewa. Wannan gwamnati ta CNSP, Allah ya riko da hannayenta domin samun ci gaba mai ɗorewa a jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, da wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
Gaskiya jin daɗi na guda shine da an kace duk an rushe jam'iyyoyin siyasa gaba ɗaya. Na ji daɗin wannan abun sosai gaskiya. Yan siyasa mu a takaicin su, saboda isu duk wanda haka ma gani kan shi ne sai.
Cikin gidarkin parti politik wanda sun kai almudahana da kuɗaɗen ƙasa da wanda suka ci amana ƙasa, a soke su, hana su siyasa, amma a bar parti politik nan.
Yawan juye-juyen mulkin nan shi ke kawo yawan jamhuriya.
Wasu kenan daga cikin ƙasar da ke bayyana mabambantan ra'ayoyinsu dangane da ƙudurorin da shugaban majalisar sojojin ya zartar. An dai shi ana dakon wannan ranar, inda wasu ke cewa ta ci ga lokacin bukatun da 'yan ƙasar suka zuba, yayin da kuma suke ganin akwai wuya a karɓi lahirin bukatun. To ila kullu hali dai sojojin sun lamun cewa muhimmai daga ciki kamar na ƙarin igiya ga shugaban ƙasar daga matsayinsa na birgediya janar ya zuwa na hafsan hafsan sojojin ƙasar da kuma rushe jam'iyyun siyasar ƙasar, yayin da sojojin suka amince da watanni 60 na riƙon ƙwarya da kuma na sakin fursuna farar hula da sojoji. To ko me fi ɗaukar hankalin jama'a? Alhaji Habibu Mai Gujiya yana mai cewa.
To 'yan siyasa sun yi rishi kuma sun yi samu. Mi sun kai rishi siyasa, mi sun ka samu an sake musu 'yan uwansu. Ƙasa ta yi musu afuwa, ta ce a sake su, shugaban ƙasa ya sa hannu.
Daga nashi ɓangare shi kuma Malam Hassan Kadiri cewa yayi.
Al'ummar ƙasar Nijar dama su ne ake mulka, kuma su ne suka taru suka yi Assise Nationale, suka ga ya dace su ƙaddamar da shi ya kasance wato mai mulkin jamhuriya ta takwas. Saboda haka babu wani abin da za a kai a kawo bisa gare shi, dama su mutane ne ake mulki kuma mutane ne suka zartar da hukunci.
To sai dai a lokacin da yake mai da martani, Alhaji Sanusi Muhammadu Suntum cewa yayi a bai hattara.
Yawan juye-juyen mulkin nan shi ke kawo yawan jamhuriya, kenan babu wani amfani daga mulki na demokaradiyya a nan Nijar. Tun da an yi mulkin demokaradiyya an jima an juya an koma kuma mulki na soji, kenan ya kamata a ce Allah ya sa wanga ya zama na ƙarshe.
To amma ga Alhaji Jafar da ke magana da yayun 'yan Nijar da ke ƙasashen waje yake cewa.
Ni rushe jam'ai ba ta min da rai ba, tunda ba rushe militan ba ne an kai, jam'iyyu ne an ka rushe. Militan suna nan zaman su daren da kam insha Allah, kuma lokaci zai yi kuma za a san cewa lalle mutanen nan dai da ba a so dai sai an gan su ko gobe. Haka nan mutane su bar ma murna kawai an rushe jam'iyyu, a rushe jam'iyyu ba rushe militan ba ne. Militan su yi organize su zauna da zaman su zaman shiri in lokaci ya yi. Abinda abinci na shine siyasa, in lokaci ya yi a buɗe mana harkokin siyasa, ko ana transition ana iya buɗe parti sababbi, a bar su kuma su yi harkokin su na siyasa kamin lokaci shi.
Anya hakan ba wata kafa ce ga sojojin ba da suka ba da ga 'yan siyasar da su haɗa baki guri ɗaya su yaƙe su ta hanyar buɗe wani fagen daga? Umar Saidi wani masharanci ne akan siyasa cewa yake yi.
Lalle wani takon saƙa yana iya biyo baya da shugaban ƙasa Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani da Waɗannan 'yan siyasa, musamman waɗanda ba su da aikin hori, ba su da aikin baki in ba wannan siyasar ba. To akan haka nan dole sai shugaban ƙasa ya kama jikin shi, sai kuma ya ba 'yan ƙasa dama da su zan faɗin albarkacin bakin su.
Ko a yayin taron na yau, shugaban ya sake mayar da batun yafiya ga 'yan ƙasar, sai dai a lokacin da yake tofa albarkacin bakinsa, Alhaji Sanusi Alhaji Muhammadu Suntum, wani mai goyon bayan Muhammadu Bazoum, cewa yayi.
Kamar yadda ya kira kwanan baya na cewa ana so a samu haɗin kai na 'yan ƙasa duka gaba ɗaya, kenan ya kamata ko shugaba Bazoum a samu a sake shi.
Yanzu haka dai 'yan ƙasar na dakon ganin an zartar da jerin wasu bukatun nasu, kamar na aza ƙasar bisa turbar shari'a musulunci da kuma hukunta masu laifi a badakalar cin hanci da ta'annati ga arzikin ƙasar.
To dangane da wannan sabon matakin da mahukuntan Nijar suka kaddamar a yau, daga nan Bon ta wayar tarho na tattauna da Dr. Nuhu Jangwarzo, malami a jami'ar Ɗan Duko Ɗan Kulodo da ke jihar Maradi, ya kuma fara da bayyana mema wannan sabon tsari da gwamnatin riko a Nijar ke nufi.
Wato wannan sabon tsari wanda aka kaddamar yau don ya ba wanga hukumomi kamar halarci na 'yan ƙasa domin shi gudanar da ayyuka. Yannan da shike an dakatar da kundin tsarin mulki na ƙasa, to shi ne kirkiro wani kware-kwaren tsarin mulki wanda ake ma Charte de la Refondation, wanda shi ne zai zama kambacin kundin tsarin mulki na ƙasa. Saboda haka yanzu jamhuriyar Nijar daga yau wannan kware-kwaren kundin tsarin mulki shi ne zai tafiyar da jamhuriyar Nijar.
Dakta, an daɗe ba a shiga irin wannan yanayi ba a Nijar inda shugaban soji ya rikide ya ƙara wa kansa wa'adi, kamar me haka ke nunawa?
A'a, shi ya kara ma kanshi wa'adi ba, 'yan ƙasa suka kara mishi wa'adi. Kusan tun cikin watan Agusta na shekara ta 2023, lokacin da ya yi mulki, ya ce zai kiran taro na ƙasa baki ɗaya, inda wannan taro shine zai tabbatar da wata hanya za a bi a tsayar da ƙasa. To da an kai wannan taro wancan wata da ya wuce, yanzu kenan kusan wata guda, nan ne an ka bashi wa'adi, an ka ce na ɗaya a ƙara gala wadda duk jamhuriyar Nijar ba mai irin ta, yannan kuma an ba shi wa'adin shekara 5 na yi mulki.
To wannan tsari da shugaba Tchiani ya kawo, ana iya cewa ya kama hanya halasta juyin mulkin da ya yi ne shekaru 2 da suka gabata?
A'a, ai ba wancan halastawa ba ne. Wato kun san abin da ya jawo shi mulki, shi shugaban ƙasar Tchiani ya faɗe shi. Saboda haka yake yanzu abin da ake so a maida gaba shine 'yan ƙasa su dubi alƙibla guda, a yaƙi ma juna duk wasu kurakurai da aka yi, duk wasu laifuka, saboda yake ya yi yakinin cewa babu wata ƙasa wadda za ta ci gaba idan 'ya'yan da kawo su suna rarrabe. Saboda haka yanzu kawai a manci komi, a maida gaba wajen gina ƙasa wadda kuma ita ce za ta sa jamhuriyar Nijar ta ci gaba.
Dr. Nuhu Jangwarzo, dama wannan na daga cikin tsarin shugabanci a Nijar ne ko dai ya abin yake?
Kowace al'umma tana da 'yanci na ta ƙirƙiro ma kanta tsari wanda ya daidai da ita. To wannan abin ne an ka yi la'akari da shi, an ka kirkiro wanga tsari wanda wato zai ba shi shugaban ƙasa wannan damammaki na shi ta yadda ƙasa kamar an zaɓe shi, yannan kuma shi ta yadda al'amurra na cigaban ƙasa.
A dukkanin juyin mulkin da aka yi a Nijar bayan zuwan dimokuraɗiyya a 1993, ba a taɓa samun shugaba da ya yi riƙon ƙwarya na shekaru masu yawa irin na Tchiani ba. Shin wannan tsari ya yi daidai da ra'ayin 'yan Nijar?
A ƙwarai ko ya yi daidai da ra'ayin Nijar, saboda kamar kwatanta muku, taro wanda a kira na ƙasa wanda ya ƙunshi duk wani rukuni da kuka sani na jamhuriyar Nijar ya kunshe shi, da kwai sarakai, da kwai wato talakawa, da kwai ƙungiyoyin zaman kansu, da kwai ƙungiyoyin manoma da makiyaya da ma'aikatan gwamnati kan na jami'a kan sojoji, babu wani rukunin ɗan jamhuriyar Nijar wanda ba a gayyata wajen wannan taro. Kuma su ne suka yi amanna cewa sun ba shugaba Tchiani wa'adi na shekara 5. Lalle da kuma waɗanda ba su yarda ba, amma dai mahirin shayi shine cewa an ba shekara 5, kuma wannan wa'adin shekara 5 yana iya shi da haka nan, kuma shi na iya zama ƙasa da haka nan dangance da tahiyar ƙasa.
Dr. Nuhu Salifu Jangwarzo kenan, malami a jami'ar Ɗan Duko ɗin Kulodo da ke jihar Maradi.
To wannan kenan.
Masu sauraro, iyakacin labaran da rahotannin da muka iya haɗo muku daga bakunan 'yan ƙasa kenan wanda suka tofa albarkacin bakinsu jim kaɗan bayan da aka gudanar da wannan gagarumin taro a jiya 26 ga watan uku shekara ta 2025, wanda shine tarihi zai maimaita kansa. Tarihi ne babba wanda al'ummar jamhuriyar Nijar ba za su manta da shi ba, domin shine ranar da aka kaddamar aka tabbatar da Janar Abdurrahmani Tchiani a matsayin wanda zai jagoranci ƙasar har tsawon shekara 5. Haka zalika aka ƙara rattaba masa ƙarin girma daga Brigadier Janar zuwa Janar Darme Abdurrahman Tchiani, mukamin hafsan hafsan sojojin Nijar ɗin wanda babu kamarsa. Mukami ne wanda ba wanda ya taɓa riƙe irin wannan mukami a halin yanzu. Mukami ne wanda shi kaɗai ne a yanzu haka mai wannan ƙololuwar mukami. Haka zalika dai Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya samu matsayin zama janar janar hafsan sojojin Nijar ɗin ajiyan, sannan kuma ya rattaba hannu akan wasu ƙudurori wanda 'yan ƙasar suka buƙata a lokacin da aka zauna a taron muhawara na ba da shawarwarin kan makomar ƙasar. Tuni dai jagoran ya rattaba hannu akan soke jam'iyyu, sannan kuma ya rattaba hannu akan ƙarin girmansa, sannan ya rattaba hannu akan afuwa ga wasu firzononi kamar yadda dai kuka saurara. To masu sauraro, muna fatan Ubangiji Allah ya taimaki wannan gwamnati, Allah kuma ya dafa ya ci gaba da iya mana a dukkan al'amuranmu na yau da kullum, kar ya mu da iyawarmu, ya dafa mana ya kuma taimaki wannan gwamnati mai albarka, ya shige mana gaba a koda yaushe, ya mana jagoranci na gari. Da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.